Ta cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi watsi da ƙarin albashin da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikata. To sai dai shi shugaba Tinubu ya ce ya kamata a daɗaɗa wa ma'aikatan Najeriya. Su kuwa al'ummar Arewa maso gabashin Najeriya suna ci gaba da nuna takaici dangane da halin da yankin yake ciki. Daga ƙetare kuwa, iyalan hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun yi zargin cewa tsohon shugaban ƙasar kuma aminin mahaifinsu, wato Mahamadou Issoufou, shi ne kitsawa mahaifinsu juyin mulki. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewar ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa ma'aikatanta ƙarin albashi da kashi 25 zuwa 30 bisa ɗari. Kakakin hukumar albashi ta ƙasa Emmanuel Joko shi ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talatar da ta gabata, inda ya ce ƙarin albashin da gwamnati ta yi zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki. Ma'aikatan da aka yi wa ƙarin albashi sun haɗar da masu karɓar albashi na bai ɗaya da kuma 'yan fansho waɗanda aka ƙara wa kashi 20 zuwa 28 bisa ɗari abin da suke karɓa a halin yanzu. To sai dai tuni ƙungiyoyin ƙwadago suka yi watsi da ƙarin albashin da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikatan. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta yi watsi da ƙarin albashin da gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi kwana ɗaya gabanin bikin ranar ma'aikata ta duniya. Hakan ya nuna cewa mafi ƙarancin albashi zai koma naira 37,000 daga naira 30,000 da ake da shi a baya. To sai dai ya tattauna wasa da BBC, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC, Comrade Nuhu Abaya Toro, ya ce ba da sanin ƙungiyoyin ƙwadagon aka yi ƙarin albashin ba, kuma ba su amince da shi ba. Toro ya ce abin da dokar ƙasa ta ce shine za a zauna a tattauna, a yi yarjejeniya, kuma a samu matsaya kafin amince da albashi mafi ƙanƙanta. Ya ƙara da cewa ba daidai ba ne shugaban ƙasa ya furta cewa ya yi ƙarin albashin ma'aikata, alhali akwai kwamitin da ake aikin samar da sabon albashin mafi ƙaranci. Shi ma shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero, a wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels, ya ce sanarwar da aka bayar an yi ta ne da wata manufa, domin kuwa babu ƙarin albashin da aka yi. A watan Janairu ne dai gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani kwamiti wanda zai duba tare da yanke shawara kan ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar. An ɗauki matakin ne bayan barazanar da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar suka yi na cewa za su tsayar da lamura cak a faɗin ƙasa har sai gwamnatin tarayya ta samu fita da matsin rayuwa da ma'aikatan ƙasar suke fuskanta. Al'ummar Najeriya na fuskantar tashin farashin kayan masarufi tun bayan da shugaban ƙasar Tinubu ya janye tallafin man fetur da gwamnati take bayarwa a ranar 29 ga watan Mayun shekarar da ta gabata. To sai dai a saƙonsa na ranar ma'aikata a jiya, shugaba Bola Tinubu ya ce akwai buƙatar ganin an kyautatawa ma'aikata a Najeriya ta hanyar biyan su albashin da ya dace da kuma inganta walwalarsu. Shugaban ya bayyana haka ne a cikin wani saƙo da ya fitar na taya murna a ranar ma'aikata ta duniya wanda ake gudanarwa a ranar 1 ga watan Mayu na kowace shekara. Bikin ranar ma'aikatan na zuwa ne a lokacin da ma'aikatan Najeriya ke kokawa kan tsananin rayuwa sanadiyar tashin farashin kayan masarufi da kuma zubewar darajar kuɗin ƙasar. Cikin saƙon shugaba Tinubu wanda ya fitar ta hannun mai taimaka masa kan harkar yaɗa labaru Anjuro Ingale, ya ce ba wai kawai albashin ma'aikata ya kamata a inganta ba, har ma da kayan aiki. A nan kuma tsohon mashawarcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wato Honorable Yusuf Adamu, ya bayyana takaicinsa bisa yadda yankin arewa maso gabas zai tsinci kansa a ciki na rashin abubuwan more rayuwa, musamman ta fannin wutar lantarki. Honorable Yusuf ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa a babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce babu shakka lamarin abin baƙin ciki da takaici ne a sakamakon yadda aka bar su a baya ta ɓangarori da dama. Yusuf ya ce har karo biyu ana samun irin matsalar a jihar su ta Borno, yadda ɓata gari suke lalata wuta, wanda sauƙin su ma shine akwai wutar da NNPC ta samar, wanda shine wadda ta ɗan rage musu wahala. To sai dai wani abin takaicin shine na yadda a halin yanzu wasu ɓata garin suka sake jefa yankin na arewa maso gabas cikin halin duhu saboda yadda suka lalata hanyar wutar da jihohin Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba suka dogara da ita. A don haka ne ya ce sun rasa me ake nufi da yankin nasu duk da manyan mukarrabin gwamnatin da ke yankin irin su mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, mashawarcin shugaban ƙasa kan harkar tsaro wato Nuhu Ribadu, da kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya wato gwamnan Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya. Hakan ce ta sanya ya buƙaci dukkan masu ruwa da tsakin yanki su dukkan abin da ya kamata domin magance matsalar, duba da irin illolin da hakan ke haifarwa yankin da ma mayar da shi baya. Baya ga haka ya buƙaci al'ummar yankin su ba da haɗin kai wajen ganin an shawo kan matsalar yadda zai zama yankin ya dawo cikin hayyacinsa kuma ya sami ci gaba ta fannoni da yawa. To sai dai kuma ya yaba wa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima bisa ƙoƙarin da yake wajen faɗakar da al'ummar Najeriya halin ci gaban da shugaban ƙasa Tinubu ke samarwa ƙasar. A ƙarshe ya yi fatan Allah ya kawo yankin ɗauki akan waɗannan matsaloli da suka addabe shi domin su ci gaba da sharɓar roman demokuraɗiyya kamar yadda kowane yanki da ke tarayyar Najeriya yake sharɓa. Masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda take yaɗa shirye-shiryenta akan manhajar YouTube. Da kuma kashin farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma ga kashi na biyu. Daga ƙetare kuwa, iyalan hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun yi zargin tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou shine kitsawa mahaifinsu Bazoum juyin mulki a shekarar da ta gabata. Watannin bayan tsohon jakadan Faransa a Nijar ya yi zargin cewa tsohon shugaban ƙasar na da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi, wanda a yanzu ma ɗaya daga cikin 'ya'yan hamɓararren shugaban ƙasar ta jaddada wannan zargi. Hindar Bazoum, 'yar hamɓararren shugaban ƙasa da ke tsare, ta yi zargin cewa aminin mahaifinta kuma wanda ya gada a shugabancin ƙasar ne ya kitsa juyin mulkin. Wannan na zuwa ne a daidai da gwamnatin mulkin sojin ta kama hanyar cika shekara guda da kafuwa, inda ake ci gaba da nuna juna yatsa a game da zargin masu hannu a juyin mulkin daga ɓangaren 'yan siyasa. Hindar Bazoum, ɗiya ga hamɓararren shugaban Nijar, ta yi zargin ne a baya-bayan nan a wata hira da BBC, inda ta ce wata 6 kenan ba su da labarin iyayensu ko kuma halin da suke ciki. A cewar Hindar, da ransu, amma an mai da mu tamkar marayu, kuma babu wani mai laifi sai tsohon abokin babanmu, tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou, domin shi ne ya yi wa babanmu juyin mulki, shi ne ya ci amanar shi, saboda muna da hujjoji akan cewa Mahamadou Issoufou shi ne ke hana sojawa su saki babanmu. Hindar Bazoum ta yi zargin cewa Mahamadou Issoufou ya kitsa hakan ne domin neman hanyar da zai cire kariyar da doka ta baiwa Bazoum da kuma neman damar ci gaba da juya madafun iko a Nijar. Ya tura wa 'yan uwanmu mutane domin mu lallashi babanmu ya yi murabus don su shirya ta yadda za a cire masa rigar kariya domin ya fuskanci shari'a saboda Mahamadou Issoufou ya dawo kan mulki. To sai dai ɓangaren tsohon shugaba Mahamadou Issoufou sun yi watsi da wannan zargi a ta bakin Abdulmumin Gusmani, wanda ke a matsayin hannun daman tsohon shugaban ƙasar, inda kuma ya ce watanni 9 kenan amma masu irin wannan zargi sun gaza gabatar da wata hujja mai kwari da za ta tabbatar da zargin da suke. Ya ce babu wata magana sabuwa, illa dai kawai yanzu su tsaffin fadawan shugaba Bazoum sun sanyo ɗiyan shi ne a cikin maganar, musamman ma ita Hindar wadda ta taɓa magana cewa tana neman Isufu ya sa hannu saboda a warware matsalar. To amma abin da ya faru shine fadawan sun yi riga malam masallaci, inda suka zargi Isufu da hannu a juyin mulki. Wannan ya kawo ruɗani sosai, don haka tsohon shugaban ƙasar ya janye hannunsa, yana yin abin da ya dace don kada ƙasar ta tagayyara. Tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai. Sojojin sun hamɓarar da Bazoum ne bayan shekaru 2 a kan mulki, inda ya gaji Mahamadou Issoufou, kuma karan farko a tarihin Nijar da gwamnatin farar hula ta miƙa mulki ga wata gwamnatin ta farar hula. A ƙasar Sin wato China kuwa, zabtarewar titi ta yi sanadiyar mutuwar mutane 24. Mutane 24 sun mutu a China bayan yankewar wata babbar hanya da ke lardin Guangdong na kudancin ƙasar. Wani ɓangare ne na titin da ke kusa da wani tudu ya zabtare, lamarin da ya haifar da mummunan hatsari. Faifan bidiyon ya nuna tarin motoci da suka afka cikin ƙatoton ramin da ya buɗe bayan zabtarewar ɓangaren titin. Babu tabbas ko mamakon ruwan da aka tafka a cikin makonnin da suka gabata ne a yankin kudancin China ne ya raunana turakun babbar hanyar. An kai gwamman mutane asibiti inda suke samun kulawa sanadiyar raunukan da suka samu. Wanda kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama ga tishin muhimman kanun labaran da kuka kalla. Da cikin labaran kun ji cewar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi watsi da ƙarin albashin da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikata.
To sai dai shi shugaba Tinubu ya ce ya kamata a daɗaɗa wa ma'aikatan Najeriya. Su kuwa al'ummar arewa maso gabashin Najeriya suna ci gaba da nuna takaici dangane da halin da yankin yake ciki. Daga ƙetare kuwa, iyalan hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum sun yi zargin cewa tsohon shugaban ƙasar kuma aminin mahaifinsu, wato Mahamadou Issoufou, shi ne kitsawa mahaifinsu juyin mulki. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ni Bashir Ahmad da na karanto labaran daga tashar ta Gasau TV nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.